Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau dai muna Talata, 16 ga watan Rabi'u Sani, shekarar 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 31 ga watan Oktoban shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga takaitattun labaran. Ƙungiyar ma'aikatan majalisun dokokin jihar Gombe Fasant ta tsunduma yajin aiki a ranar Litinin bisa rashin bin umarnin da suka baiwa gwamnatin jihar na baiwa majalisar 'yancin cin gashin kai a harkokin gudanarwarta. Shugaban ƙungiyar na jihar, Muhammad Bello Dukku, ne ya bayyana hakan. Ya ce sun ɗauki matakin rufe majalisar ne sakamakon biris da gwamnatin jihar ta yi da umarnin da gwamnatin tarayya ta baiwa majalisun dokokin ƙasar 'yancin cin gashin kansu. A nan kuma, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya bayyana cewa kwata-kwata babu adalci a cikin hukuncin da kotun ƙolin ƙasar ta yanke a kan shari'ar da ya shigar gabanta. Atiku ya bayyana hakan ne a yayin taron manema labarai da ya gudana a ranar Litinin a birnin tarayya Abuja. Ya ce hukuncin da kotun ta yanke ya nuna cewa ta goyi bayan rashin bin doka da almundahana da kuma aikata haramci. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta bayyana cewa ana ci gaba da gudanar da aikin ceto mutane da haɗarin jirgin kwale-kwale ya ritsa da su a jihar Taraba. Hukumar ta ce mutane 104 ne suke cikin jirgin da lamarin ya faru, inda ya zuwa yanzu an yi jana'izar waɗanda aka samu nasarar ceto su da suka rasa rayukansu. A nan kuma, gwamnan jihar Abia Alex Otti ya tabbatar da gano wasu gawarwakin wasu mutane fiye da 100 da aka cire wa wasu daga cikinsu kawuna a wata maɓoyar masu garkuwa da mutane da ke jihar. Gwamnan ya bayyana hakan ne a ranar Litinin a yayin wata ganawar wata-wata da yake yi da manema labarai a jihar. Ya ce an gano gawarwakin ne a kusa da kasuwar shanu ta Ometize cikin ƙaramar hukumar Lokpanta da ke jihar. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, akalla mutane 14 ne suka rasa rayukansu, fiye da 50 suka jikkata a yayin da wasu jiragen ƙasa biyu suka yi karo da juna a ƙasar Indiya. Hukumomi a ƙasar a ranar Litinin sun bayyana cewa lamarin ya faru ne a yammacin ranar Lahadi, inda ya zuwa yanzu ake ci gaba da gudanar da aikin ceto a gurin. Masu kallon mu, duka-duka ana muka kawo ƙarshen takaitattun labarin na Matashiya TV. A madadin editan tace Abubakar Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu wani lafiya.